Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin aiki tuƙuru domin samar da ci gaba a Najeriya. Mataimakin shugaban Najeriya Yemi Osinbajo ya jagoranci zaman majalisar zartarwa na farko bayan zaɓen shugaban ƙasa. Aƙalla shaguna shida ne da rumfuna sama da 70 suka ƙone sanadin wata gobara a kasuwar Kurmi ta Kano. 'Yan bindiga sun kai hari ofishin 'yan sanda tare da jikkata wasu, sannan suka yi awon gaba da makamansu. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran matashiya na yau Laraba 8 ga watan Sha'aban shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Maris shekara ta 2023 miladiya. Da fari kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan mun wani lafiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta sanar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Sabon shugaban ƙasar ya samu nasara da mafi rinjayen ƙuri'u 8,794,726 daga cikin ƙuri'u 24,25,940 da aka kaɗa. Shugaban hukumar zaɓe na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ne ya sanar da zaɓen bayan tattara sakamakon zaɓe a ɗakin tattara sakamako da ke Abuja. Ɗan takarar shugaban ƙasar da ke biye da masa da yawan ƙuri'u, Atiku Abubakar, ya samu ƙuri'u 6,884,520. Sai na uku na jam'iyyar LP ya samu ƙuri'u 6,101,539, wato da 33, yayin da Rabi'u Kwankwaso na jam'iyyar NNPP shi kuwa ya samu ƙuri'u 1,496,800, wato da 687. Tuna aka miƙa sakamakon zaɓen ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa da mataimakinsa bayan cika dukkanin ƙa'idar doka. Sai dai jam'iyyun LP da PDP sun yi watsi da sakamakon tare da buƙatar shugaban hukumar zaɓe ya sauka daga kan kujerarsa. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci haɗin kan 'yan ƙasar domin yin aiki tare. Tinubu, wanda tsohon gwamnan jihar Legas ne, ya bayyana haka a jawabinsa wanda ya yi bayan sanar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Sannan ya yi alkawarin yin aiki tuƙuru domin samar da ci gaba a Najeriya. Bola Ahmed Tinubu, wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar ƙarƙashin jam'iyyar APC, ya samu mafi rinjayen ƙuri'u sama da miliyan 8. Sannan ya gode wa miliyoyin mutanen da suka zaɓe shi. Sabon shugaban ƙasar, wanda shine na biyar, zai karɓi mulki daga hannun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da tashin gobara a babbar kasuwar Kurmi ta jihar Kano. Mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf ne ya shaida haka a wata sanarwa da ya aike wa manema labarai. Ya ce bayan sun karɓi kiran waya daga wani mai suna Aliyu A. Alkasim, jami'an su sun je kasuwar da asubahin yau Laraba. Ya ce sun aike da kiran gaggawa ga sauran ofisoshinsu na tsakiyar birni domin kai ɗaukin gaggawa. Aƙalla shaguna shida da kuma wasu rumfuna guda 74 ne suka ƙone. Sai dai ya ce babu asarar rai ko jin rauni. Sannan suna ci gaba da gudanar da bincike domin gano dalilin tashin gobarar. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo, ko kuma ku bayyana ra'ayinku akan shirye-shirye da muke kawowa. Kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography, har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi Za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi, videography, da kuma hoto mara motsi wato photography, za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga, za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal a ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya taya zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu murnar zama sabon shugaba. Muhammadu Buhari, wanda ya ayyana Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya fi dacewa da mulkin Najeriya. Sannan ya misalta zaɓen da aka gudanar a matsayin ingantacce kuma sahihin zaɓe. Kuma ya shawarci jam'iyyun da suka yi rashin nasara da su je kotu domin gabatar da kokensu, ba gudanar da zanga-zanga ba. Wasu daga cikin jam'iyyun da suka shiga zaɓen sun yi watsi da sakamakon tare da zargin maguɗi a zaɓen. Tuna aka miƙa sakamakon cin zaɓe na shugaban ƙasar ga zababben shugaban ƙasar da mataimakinsa, wanda shugaban hukumar zaɓe na ƙasa INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya miƙa musu. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ya jagoranci zaman majalisar zartarwa na yau a Abuja. Zaman majalisar na farko shi ne wanda aka yi bayan sanar da nasarar zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. An gudanar da zaman a fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja. Zaman ya samu halartar sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha da shugaban ma'aikatan, sai mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro Babagana Monguno. Sauran ministocin da suka halarta akwai ministan jin kai, wato ministar jin kai, da kuma ministar kasafi da tsare-tsare, sai ministan kasuwanci da zuba hannun jari. Haka kuma akwai ministan kimiyya da fasaha da kuma ƙaramin ministan man fetur Timipre Sylva. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kai hari ofishin 'yan sanda da ke Mforo a ƙaramar hukumar Ohafia a jihar Abia. Maharan zagaye, wato sun zagaye babbar caji ofis ɗin 'yan sandan a cikin wata mota ƙirar Toyota Sienna. Ana zargin maharan ɗauke da bindigogi, wato sun ɗauke bindiga ƙirar AK-47 da harsashi mai yawa na jami'an 'yan sandan. Al'amarin ya faru a ranar Talata, kuma aka wato wanda ake zargin uku daga cikin jami'an 'yan sandan sun samu rauni. Ba da jimawa ba wasu 'yan bindiga suka ƙone ofishin 'yan sanda da ke Ugwanago. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Geoffrey Ogbonna ya ce maharan sun yi ta harbe-harbe kan mai uwa da wabi yayin da jami'an su ke bakin aiki. Sannan sun sace kayan 'yan sanda, kuma uku daga cikin jami'an nasu sun samu rauni daban-daban. Sannan aka miƙa waɗanda suka samu raunin zuwa asibiti domin kula da lafiyarsu. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya ziyarci wajen tare da buƙatar masu ruwa da tsaki da su haɗa hannu ta yadda za a kare faruwar hakan a nan gaba. Kuma ya buƙaci mazauna jihar da su bayar da bayanai akan abin zargi ko suke shakku a kansa. To duka duka masu kallon mu, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana daidai wannan lokaci. A madadin dukkan abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.